Garin Daware da ke ƙaramar hukumar Fufore a ranar 28 ga watan Afrilu, wanda ya zo daidai da 27 ga watan Ramadan na shekarar 1443 kamariya, ya shaidi ɗimbin magoya baya ga Sheikh Ibrahim Abubakar Daware da ya gabatar bikin rufe tafsirinsa na wannan shekara. Shehi malamin dai ya faro tafsirin nasa ne a farkon watan Ramadana, inda a karo na farko ya fara gabatar da shi a zawiyar tasa da ke garin Daware. Tun da farko da yake gabatar da tafsirin kamar yadda ya saba, Modibbo Ibrahim Abubakar Daware ya jawo ayoyin Alƙur'ani ne daga cikin Suratul Turi, inda ya bayyana yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawarin rahama ga bayansa da kuma azaba ga waɗanda suka bijire. Shehi malamin dai ya ƙara da cewa:
Yadda za ka yi Allah ya so ka, ka so lahira, ma'ana duniya ka mai da ta baya, ka sa lahira a gabanka, Allah ya so ka. Ba wai kada ka nemi duniya ba fa. In ka nemi duniya, in duniya ta baka, ka ɗauka ka ba lahira. In duniya ta baka, ka ɗauka ka ba lahira. Wannan lahira Allah zai so ka. In kai haka, Allah zai so ka. To ya zan yi mutane su so ni? Abinda za ka yi mutane su so ka, ka ƙi kayansu, ka so musu kayanka, shikenan.
Kamar yadda ya saba, da yammaci yana gabatar da tafsirin nasa ne da Fulatanci. Shehi malamin a nan ma ya taɓo ƙissar annabin Allah Zakariya.
Ngala ndewa labbi ɗo, illa sey koyna hubban lillahi wa yidde Allah on ɓe ndewata labbi ɗo. Liyuqarribuna, way labbi may ɗi ɓadina ɓe ilayhi faaki e Allah. Wato wakkati heeferɓe mbi banni, ɗum Jawmiraawo jippini ayaaje ɗo kadi.
Jama'a da dama ne dai suka halarci taron, wasu daga cikinsu sun bayyana godiyarsu ga Allah da ya kawo su ga wannan ranar. Da yake jawabi, mai girma Amna Shalen Abdullahi Isa Dason ya bayyana ranar a matsayin wata ranar tarihi, inda ya ƙara da cewa:
Halarci wannan wuri a yau. Da yawa sun so su samu wannan dama, da waɗanda wasu sun samu damar isowa wannan rana, ba su da nufin zuwa wannan wuri ba.
Malam Jingi Golan Toɓal, ɗaya daga malamai da suka halarci taron, bayyana taron ya yi da cewa na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Shehi malamin ya ƙara da cewa:
O yetti en ko ɓe mahdi diina Islaama. Allah ɓe yetti en ɓe mahdi diina Islaama nde, kamɓe guda joyi.
Ɗaya daga cikin jigajigan siyasar Adamawa kuma ɗan takarar gwamnan jihar Adamawa, Dr. Umar Ardo Kojali, na ɗaya daga manyan baƙi a wajen taron, inda ya ce:
Mi anndi Sheikh, bako mi yi'a Sheikh, to Allah Jawmiraawo hokku mo juutal balɗe, Allah hokku mo njamu, Allah jaɓu du'aaji amin, Allah jaɓu suumaaji amin bo, Allah hokku amin jonde jam haa leddi ɗo. Mallum'en ɓe waɗi waazu haa ɗo, Allah jaɓu, Allah hokku mbarjaari man. Mi yetti, mi yetti mon, Sheikh, Allah barkin.
Ita ma 'yar takarar kujerar gwamna a jam'iyyar APC, Hajiya Aishatu Dahiru Ahmed Binani, wacce Alhaji Mauludu Ibrahim ya wakilta, ta bayyana Modibbo a matsayin jigo kuma uba ga musulmi.
Da iyayenmu dattabai da suke nan, da dukkan almajiran da ke nan, da duk wanda ya halarci nan, muna masa maraba da zuwa. A madadin ita Distinguished Senator Aishatu Dahiru Ahmed Binani, wacce ta turo ni wakilce ta, ta so ta zo da kanta, amma bisa wasu uzurori sai yau da asuba, bayan sallah asuba ta kira ni, ta ce dama za ta zo nan, za mu taho tare, amma don Allah in zo, kuma in na zo isar da saƙonta, in bai wa shi Modibbo haƙuri.
Malam Abdulkarim Khamis, ɗaya daga malamai a jihar Adamawa wanda ya halarci taron, ya bayyana wannan lokaci a matsayin mafi dacewa da addu'o'in neman zaman lafiya.
Biyayya ainihin a gare shi. Don haka nake kira ga 'yan uwa baki ɗaya ya zama cewa mun zama masu biyayya, in dai sun bi Allah to mu yi. Kuma uwa uba, Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa da Allah zai ba shi addu'a guda ɗaya wanda zai zama Allah ya amshi wannan addu'an, da zai wa ainihin shugaban sani.
Alhaji Umar Mustapha Otumba, ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Adamawa a jam'iyyar APC, wanda Alhaji Salihu Yahaya Karewa ya wakilta a wajen taron, ya yi addu'ar fatan alkhairi ga shehin malamin tare da bayyana cewa:
Shugabanmu, shehinmu, Sheikh Modibbo Ibrahim Daware, Allah ƙara ma karama, manyan baƙi, manyan shehunai, assalamu alaikum. Na tsaya a madadina na wakilin Umar Mustapha Otumba, kafin kujerar takarar gwamna. Ya so ya zo wannan taro, wannan Rufe tafsirin, amma Allah bai yi ba bisa wasu dalilai. Yana Abuja, ya samu missing flight. Yana gaida kowa da kowa da kuma fatan Allah ya karɓi wannan ibadunmu na wannan wata mai alfarma.
Abubakar Suleiman Yako shine organizing secretary na ƙungiyar Miyetti Allah yankin Arewa maso Gabas, ya bayyana goyon bayan ƙungiyar ga shehin malamin.
Ni a nan ina tsaye ne a madadin mai gidana, North East Organizing Secretary, North East Zonal Chairman na Miyetti Allah na Arewa maso gabashin Najeriya. Ni da nake tsaye a madadinsa, sunana Abubakar Suleiman, ni ne sakatare na tsare-tsare na wannan ƙungiya ta Miyetti Allah ta Arewa maso gabashin Najeriya.
Taron dai na rufe tafsiri ya gudana ne cikin yanayi na annashuwa da farin ciki tare da masafaha da juna, inda shehin malamin Modibbo Ibrahim Abubakar Daware ya yi addu'a ta musamman ga wannan tashar ta Waniltu Media.
To alhamdulillahi, na yi farin ciki ƙwarai, wato samun dama, Allah ya ba mu dama mu hira da wannan gidan TV wanda aka yi sabo, wanda Abdullahi Fombina wato suka kawo mana ziyara saboda rufe tafsirai wanda aka yi tsawon wata guda, tafsirin da aka yi da Fulatanci da Hausa duka. To shine yanzu za mu yi magana a wannan gidan rediyo, wato Walniltu TV. To Walniltu TV, babu shakka wannan na yi farin ciki da wannan gidan rediyo, wato wannan gidan TV din, saboda shi Alhaji Abdullahi Fombina shekara da shekaru muna aiki da shi, kuma na san ƙoƙarinsa, na san himmansa wajen taimakawa addini, wajen wato taimakawa ɗariƙa da faila, wajen taimakawa dukkan al'umma ma na Adamawa, ba ma Adamawa kaɗai ba, na Najeriya, inda yake ba da saƙonsa wato na haɗin kan musulmi, haɗin kan al'umma gabaki ɗaya, har ma wanda ba musulmi ba. Duk irin ƙoƙarinsa da kuma iya bayani da yake da fasaha da yake da shi, na san shi ƙwarai, mun yi aiki da shi shekara da shekaru. Allah ya sa ya buɗe wannan sabon TV, Walniltu TV. To mun yi farin ciki, wannan shine gidan TV namu, insha Allahu za mu ringa amfani da shi, kuma kowane lokaci za mu ringa yin addu'a wannan gidan TV, to Allah ya ƙara ƙarfafa shi, Allah ya yaɗa shi, masu aiki da shi Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu basira, kuma Allah ba su wato ci gaba, alfarman Manzo sallama, Allah ba su ƙwazo kamar shi Abdullahi yanda yake da fasaha da basira da iya magana da komi. To Allah ya sa duk mai aiki a wannan wato Walniltu TV din ya zama haka ko kuma fiye da haka, alfarman Manzo sallama. Kuma ina kiran jama'a su ba shi goyon baya cikin wannan, ko a tafsirai, ko a maulidai, ko a wazuzzuka, ko a shirye-shirye. Saboda haka mu mun ba da goyon bayan wannan Walniltu TV. Ina kiran mutane, sauran jama'a masoya su ba da goyon baya ga wannan gidan TV, Walniltu TV. Allah ya ƙara masa lafiya da zaman lafiya, Alhaji Abdullahi Fombina. Sai mu yi masa addu'a, mu karanta Fatiha, Salatul Fatiha gaba ki da. Amin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا بها. اللهم إنا نسألك فعل الخريرات وترك المنكرات وحب المساكين. الناس فتنة فاقبلنا إليك مفتونين، وإذا أردت في الناس فتنة فاقبلنا إليك مفتونين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت في الناس فتنة فاقبلنا إليك مفتونين، واجعلنا سالمين غانمين فرحين مسرورين غير مغمومين ولا محزونين يا رب العالمين. وبارك لنا في حركاتنا وسكناتنا إنك أنت الرحيم، وأصلح لنا أمورنا كما أمور عبادك الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Ibrahim, Waniltu Media.